Da abin da kuka yi sai in same shi in faɗa masa.
In Allah ya yarda zan sanar da ita.
Yawwa, ya yi daidai.
Insha Allah.
Sai ka yi kuɗi, oho, sai ka yi kuɗi, sai ka yi kuɗi.
To shikenan, ba matsala, sai ka zo. Sai ka zo. Hajiya.
Amma Alhaji.
Kin san wani abu? Baban Kamalu ne shine yazo yake neman wa Kamalu auren Hidaya.
To,
Ya kika gani?
Wallahi wannan abu ya daɗi, Alhaji.
Alhamdulillah.
Kaga shi kenan sai a haɗa auren Nusaiba da Hidaya.
To, a kin san wani abu? Allah sa ita Nusaiba ka ta bada matsala.
Na san yadda dan yi da ita. In Allah ya yarda.
Alhamdulillah, sai ki bakin ƙoƙarin.
Insha Allah. Wai, Allah ya kai mu wannan lokaci.
Nusaiba. Na'am.
Yayi zan. Yawwa, ki san abin da na kira ki? To jiya Kamal ya aiko da kuɗin auren ƴar uwarki.
Allah sarki, Allah ya sanya alkhairi.
Amin. Kin ga da kina da hankali? Ai kin ga sai mu haɗa wannan bikin. Kin ga ai mun huta. Kin ga wannan yaron da kika liƙe mai? Wallahi ba san auren ki yake ba. Ki yi haƙuri kawai ki auri Alhaji Abubakar. Domin mutumin kirki ne.
Yayi yaya, na amince.
Kin amince?
Domin kuwa ba wata alfarma da zaki nema a gurina da ba zan iya miki ba.
Allah sarki. Kin san tun kina ƙarama nake son ki. Domin kina da hankali.
Na gode, anti.
Na gode ƙanwata. Kuma za ki ji daɗi a gidansa sosai. Za ki huta.
Gaskiya mai diya, abin da Yazid yake yi baya kyautawa. Kaga wulakancin da yake ma matarsa Aisha? Tun farkon auren su fa da sati ɗaya. Ƙawayenta sun je gidan don kawai ta ɗebo shinkafa ta musu abinci. Kaga wulakancin da ya yi mata idon ƙawayenta? Na je gidan na masa magana. Bai bar ni ba, haka ya tashi da rashin mutunci, ba irin ƙananan maganganun da bai gaya mun ba. Ya ce in ƙara zuwan gidansa, in zo in shiga harkan gidansa. Maganganun da bai gaya mun ba.
Ba baƙaƙen maganganun da bai gaya miki ba. Shi Yazid ɗin?
Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ba irin baƙaƙen maganganun da yaron nan bai gaya mun ba. Wallahi.
Shi Yazid ɗin?
Shi Yazid ɗin.
Ki ƙara zuwa gidan shi. To shi kenan, bari in je in same su.
Dan Allah mai diya. Daga dawowanka tun baka ci abinci kai wanka ka huta ba?
Ki bari. Zan je ne maganin sa. Zan je in same sa, sai na yi maganin sa yau.
Kai haƙuri, kar ka je yanzu, ka bari sai gobe. Kaga shi ran shi a ɓace, kai ma ranka a ɓace, a zo abin da ba daɗi na a gidanku.
A ce kin hasa da masifa saboda me? Saboda kin faɗi gaskiya sai a ce kin hasa da masifa? Yaron da wuyansa ko kauri bai yi ba, yaushe ya fara rashin kunya? Har zai sa hannu ya keta miki ya ce zai miki rashin kunya, waye shi?
Mai jiya, ni ba na son abin da za a ce ni ce na zo na haddasa fitina a gidanku.
Ki rabu da ni yanzu in je in dawo, idan na dawo na yi wanka in huta, amma ba zan iya haƙuri har in tsaya kafin rana ta faɗi, gwara in je in same shi in dawo ko.
To a biya hankali.
Sai ka yi kuɗi, oho, sai ka yi kuɗi, sai ka yi kuɗi, oh, sai ka yi kuɗi.
Kai ne haka abu jajen nake ganin ka?
Wallahi, eh to, alhamdulillah. Na zo da zumunci da kuma ganin mutuniyas.
A zaɓi ɗaya dai.
Na yi zumuncin tukun ko?
To eh.
Zaka sai kuma a turo min mutuniyas.
To an gama.
Yawwa.
Kai. Na ji daɗin zuwan ka wallahi.
Wallahi.
Eh, ba zan shiga.
Ni kaina na ji
A ke ni sai ba.
Alaikum salam. Sai ba. To ya kuma kika fito kike kuka, me ya faru? Ko na ɓata miki rai ne ban sani ba.
Allah ka yi haƙuri, wallahi ba na son ka.
Yanzu ma saboda yayata ce yasa na fito.
Allah sarki, ba dan ni kika fito ba kenan. Ni ma ba laifi na ba ne, laifin zuciyata ne, zuciyata ce ta gani ta raya take son ki. Ki daure ki so ni man ke ko dan Allah ki so ni.
Ka yi haƙuri. Wallahi ina da wanda nake so kuma shi ma yana so na.
Allah sarki. Shi ɗin? Shi waye wannan?
Sunansa Nasir.
Nasir ne? Kwantar da hankalinki. Za ki ɗiban ruwa? Da lemo, ki to min da lemo. Gaskiya Nasir kai ma baka yi mun adalci ba kuma gaskiya Nasiru. Yarinyar nan da kaga da baka zo ba da yanzu tana so na. Hajiya Bilki. Hajiya.
Na'am.
Shi kina ciki.
Ina ciki. Bismillahirrahmanirrahim. Ya na ganka Alhaji kamar a gajiye kake.
A'a. Wato abin da yasa na kira ki wata magana ce muhimmiya nake so mu tattauna da ki. Kin shirya? Kina ji na? Saura sati 2 bikina shine ce bari in kira ki mu shawarta mu ga me ya kamata a yi.
Au ki murmurar da ka haɗa kenan da? Eh, munafuncin da kake kulle-kulle kenan? Aurenka.
Hajiya, ke ba yarinya ba da hankalin ki riƙa ce ki kalle ni ki ce mun munafiki? Ni munafiki? Daga yin magana aure kuma haram ne aure? Ya zan magana abin da Allah ya halatta ba haram ba kuma ki ce da ni wai munafunci a ciki. Dama ni na kira ki ne mai shawara tunda na yanke zan yi aure na akwai da ya ana ne ba kuɗi na ba ne ko ba gidana ba ne?
To a ina za ka saka ta?
Ni kamar ni za a duba a mun zancen gida wancan ina fa da ikon da zan iya siyan gida kin sani kuma ina da gidaje kuma ga wannan boys quarters din zan iya gyara shi. Wayannan ɗakunan na nan baya duk me ake da su ba za a yi abin nan gyara za a yi sati kwana 5 an gama aiki. Kuma Allah ne ibanin umarni ya ce ni ya ce daga 2 3 4 in ba za mu yi adalci ba mu yi ɗaya. To ni na ga zan kwatanta adalcin nake so zan yi guda ɗaya nan kuma kin ga sai in baki miliyan 1 jari za mu je mu yi lefe ni da ke saboda ki ɗan zazzaɓo mana masu kyau.
A yaran yanzu Alhaji? Yaran yanzu? Ka mai to Allah sa ta gari ce.
Wannan ma dai ta gari ce dan na yaba hankalinta da hankalin iyayenta da mutuncinsu da martabarsu, suna da mutunci a idona, tana da mutunci a idona. Saboda haka naira miliyan 1 dai zan baki a jari ɗin.
To Allah ya zaɓi mafi.
Yawwa Hajjaji ko kefa. Saboda haka yanzu zan ji da abin da ake ciki kuma sai mu zo mu je mu yi kayan ko?
Ah, Hidaya ya gida. Ya sa hajiyan ƙalau ko? Masha Allah. Daman na je nan bayan layi ne? Sai na ce to bara na gangaro wajenki sai mu ɗan yi wata magana. Kin ga dai ita rayuwa da ke ganta babu abin da za a sa masa lokaci a duniya wanda za ki ga abin bai zo ba. To kin ga dai kaman yau aka sa ranar abin nan. Amma kina gan yanzu jibi jibin nan fa za a fara bikin nan.
Gaskiya.
To abin da nake ga zaki yanzu idan kika je gida duk wani abin da zaki dan siya ko wani abin da za ku yi to ki min lissafi in ya so sai ki kira ni a waya ko in turo miki yaro ko kuma in zo da kaina sai in kawo miki. Amma dai da Allah abin da nake dan so da ke ki yi haƙuri, kin san ni talaka ne bani da wani komai, kawai dan abin dai da ba a rasa ba dai zan dan bayar.
To shi kenan ba komai. Ka san an ce auren da aka fiye kashe kuɗi a cikinsa bai fiye albarka ba. Ni dai fatan mu Allah ya ba mu zama lafiya ya ba mu zuri'a ta gari.
Gaskiya ne, kuma wannan maganar take haka take. To yanzu abin da za mu kin ga yanzu ma sallah za a yi. Zan je masallaci yanzu idan na yi sallah sai na gangara na wuce gida ko? Allah ki gaishe mun da sahajiyan ko?
To za su ji. Na gode.
Sai ka yi kuɗi, oho sai ka yi kuɗi, sai ka yi kuɗi, oh sai ka yi kuɗi.
To, alhamdulillah wannan rana da muke ta jira dai ga ta tazo kuma wannan rana rana ce ta farin ciki a tare da mu gaba ɗaya. Kuma ina fatan za ku bani haɗin kai daidai gwargwado. Hajiya ke ce babba a gidan nan, an ce babba juji. Duk wata shara da aka kwaso ke za a jibga, ke ce babba a gidan nan. Ina yi bari na bari. Saboda haka do Allah do Annabi wannan yar uwarki ce ba kishiya ba. Duk abin da kike ta yi ba daidai ba ki sa ta a hanya.
Inda wasu 'yan shawarwari kafin a je gani, ya zama ku zauna ku tattauna abubuwanku, ku salbin matsalar ku kafin a zo gare ni. Ke kuma Nusaiba, a ga Hajiya tamkar uwa take a gunki kuma yaya. Saboda haka do Allah da Annabi biyayya ce taki. In kin ga abin da baki gane ba, ki ce yaya menene kaza. Saboda kin ga tsarin gidan dole sai an miki tarbiyyar gidan, a nuna miki yadda tsarin gidan yake. Ga kuma Kairat. Kairat da ita ce yadda na mallaka a duniya, kuma ita nake ƙauna a duniya, ba na son abin da zai taɓa mai ita. Saboda haka ga ta yar ce kuma sa'a ki ce. Wasan yan tsanan nan in za ku yi ku yi, duk ba wani abu ne. Ya carabken nan in ta kama duk ku yi, ko ba haka wasu gardo gardo ɗin nan sai ya gala gala duk ayi, ko ba haka wani?
Insha Allah ba wani matsala.
Ke kuma gata yarki ke kuma uwarki, ke yarki ke kuma uwarki. Saboda haka biyayya ce taki, kin ji ko?
Insha Allah Daddy, babu wani abu na ɓatanci da zai biyo baya tsakaninmu da ita.
Alhamdulillah, Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya haɗa kawunan ku. Hajiya baki ce komai ba. Uwar gida sarautar mata.
Allah ya sanya alkhairi, Allah ya haɗa kawunan mu. Allah ya ba da zaman lafiya.
To na gode. To Allah ya albarka. Sai mu cika da salati goma.
Sai ka yi kuɗi, oho, sai ka yi kuɗi, sai ka yi kuɗi, oh, sai ka yi kuɗi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nusaiba.
Na'am Ummi. Ina Ina gajiya.
Kai, lafiya lau. Ba gajiya.
Yaya gida ya Yawwa Ummi.
Nusaiba, sannu da zuwa. Bari da ko da Lafiya
A'a wallahi Ummi, ki bashi a tsaye muke wallahi. Dama na zo gida ne na ce bara mu zo mu gaishe.
Ikon Allah, ashe Nusaiba baki manta da ni ba.
A Ummu, ba zan manta ki ba ai.
Allah sarki, kai na ji daɗi. Na gode, Allah ya miki albarka, kin ji? Na gode, Allah saka da alheri. Na gode. Ina kika samu kawa kuma?
Wannan Kairat ce, yar mijina. Shine ta rako ni muka zo.
Ya sanni yarinya.
To Umma, bara mu tafi.
To shikenan.
Sai an jima.
To da gida, na gode.
Za su ji, sai an jima.
Allah ya albarka, na gode, kin ji? Allah ya ba da zaman lafiya. A'a, ikon Allah, kai amma yarinyar nan tana da mutunci. Dan in banda ba dan yar mutuncin bace da ta san mutuncin iyayenta ba, yadda za a yi ta ƙara waiwayen gidan nan abin da Nasir ya mata.
Ka yi kuɗi, oh, sai ka yi kuɗi, sai ka yi kuɗi, oh, sai ka yi kuɗi.
Inna lillahi. A'a. Wai Nusaiba, shikenan da fita zaki ki tafi baki tsaya mun gaisa ba? Na ji labari kin je maka, ga mota can a waje, na san ki kika zo da ita.
To ai na yi mai wayar tunda na gaida Umma.
Eh, gaskiya ne kuma wallahi. To yaushe zaki koma?
Sati mai zuwa Allah ya kai mu.
Allah sarki.
Yanzu me kake so?
Duk abin da ya miki in kika kawo kika bani, alhamdulillah, na gode.
To yayi, baka da matsala.
Wannan fa kawarki ce?
Wannan Kairat ce, yar mijina.
Zaki bani ita?
Zan baka.
Kairat, kina so na? A to shikenan, kin ga tsaya kawai samun number ki. Kika samun number ki, kin ga zan dinga kiran ki sai mu dinga dan gaggaisawa.
To yayi.
To shikenan.
Mun tafi.
Yawa, to sai an jima.
Sai an jima.
Ku gaida gida. To sai na kira ki.
Wallahi Mommy, ba na son Awwal Nasir nake so.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin san me kike faɗa kuwa? Ke kin isa ki canja mana ra'ayi? Ga wanda muka ce zan baki sannan ki ce wani waye wani Nasir? Waye Nasir? Ke ki fita daga idona. Ki fita daga idona. Baki isa ba. Waye Nasir kuma? Amin wa alaikum assalam.
Me ya faru? Me aka yi miki ke kuka? Me aka yi mata?
Alhaji, ka ji wannan yarinyar? Wai ta fasa wai auren Awwal, wai sai wani Nasir? To waye Nasir?
Waye mun san shi ne, mun san shi ba ma.
Nasir yayana ne, dan uwana ne.
To ya aka yi hakan ta faru? Ko ba kiya son dai Awwalin Nasir ɗin kika fi so?
Wallahi Umma, ba na son Awwal Nasir nake so.
An gama. Ni a ka'ida ta da doka ta da sharaɗi na, ba zan wa ƴata auren dole ba. Na fi son aura mata wanda ranta yake so. Kinga na baki shi kuma za ki aure shi.
Yanzu kenan ka goyi bayan ka bata Nasir ɗin ba Awwalin ba?
Saboda haka zan je in same shi da ni da shi Mai magana.
To Daddy.
Yawwa.
Shikenan ka bi ra'ayinta?
Ba na san abin da zai dame ya tani. Ba na san abin da zai ta mata da hankali. Kar ki damu, za ki aure Nasir, kin ji? Bari in shiga ciki dan watsa ruwa.
Sai ka yi kuɗi, oho, sai ka yi kuɗi, sai ka yi kuɗi, oh, sai ka
Wani, kin ga irin wannan kayan, idan Daddy ya dawo irin shi za ki sa ya siyo min.
Ai, kuma sun yi kyau kai. Kin iya zaɓe.
Ta gode.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
San da zuwa.
Daddy, sannu da zuwa.
Yauwa, sannu Kairat.
Alhaji, ya na ga kwana biyu jikinka kana cikin wani yanayi.
Kai, ai dole ne, kin san jiki da jini. Wato na gaji sosai, da ana ritaya da neman kuɗi gaskiya ritaya zan yi. Ina fama da jama'a.
Alhaji kenan.
Daddy, ka siyo min alawa na da na ce ka siyo.
Eh, na so miki gyam kike ko? Uwar gyam.
Ba a raba ta da abin nan. To ni kuma me aka siyo min?
Ke ma suna cikin mota, zan ɗebo su. Kawai sha'afa ne na kuma fito haka.
Yawa Daddy, shi yasa nake son ka.
Na ga kaman ka gaji.
Anya ba zan je nemi yaron nan ba kuwa. Gwara in nemi shi in ya so duk a gama maganar nan. Eh, ya auri yarinyar nan a huta. Haka za a yi.
Sai ka yi kuɗi, oho, sai ka yi kuɗi, sai ka yi kuɗi.
Ah, Alhaji.
Muka.
Sannu zuwa.
Nasiru.
Ya gida?
Lafiya lau.
Sannu Alhaji.
Yawwa. A sau uku ina tura a kira ko ba a gaya maka ba ne?
Kai, gaskiya Alhaji ni ba wanda ya kira ni.
Ah, to Kamal bai gaya maka ina neman ka ba?
Oke, ya gaya mun, ayi haƙuri, wallahi manta ne Alhaji.
To koma dai bai gaya maka ba dai, ni ne uban Kairat. Kuma Kairat ɗin nan ta nuna kai take so. Saboda haka shi na zo mu tattauna mu ga ya za a yi zancen bikin nan kai da ita.
Wace ce Kairat kuma Alhaji? Ban gane wacce kake nufi ba.
Kairat fa yar waje na. Yarinyar da suka zo da Nusaiba gaida Ummi da ita?
Oke, haka na gane. To wani Alhaji wasa nake mata, ni ban shirya yin aure ba, yi na ga kuɗin aure da zan yi aure yanzu Alhaji.
Kaga in dai magana shirin aure ne, zan ɗauke maka komai kama daga lefe, duk abin da ka sani ana na biki zan ɗauke ma, ni zan yi da kuɗi na.
Ci da sha da gurin kwana da komai.
Kai dai kawai ka bani amincewarka.
A to ni na amince wallahi. A na ai abin da nake ta jira kenan nake nema Alhaji.
Komai ma.
Zan gaya wa Umma, in na gaya mata in so ko da yamma ma sai a yi magana.
To a gaida umman ko a gaida mutan gidan.
Ai baki ta samu kenan.
To alhamdulillah.
Sai ka yi kuɗi, oh, sai ka yi kuɗi, sai ka yi kuɗi, oh, sai ka yi kuɗi.
Ya karɓa addu'a.
Wato Kairat, ba tun yau ba ina ganin girma ku in kun dawo daga unguwa a mota. To gaskiya na daɗe ina jin son ki a raina, amma na rasa ta hanyar da zan ɓullo in same ki. Ina son miki magana, to saboda yanayin da ba a ƙasa kuke ba shi yasa ban samu dama ba. To sai kuma Allah ya taimake ni yanzu sai ga kikin a ƙasa, sai na ga ya da kamata ne amfani da wannan damar na gaya miki abin da yake raina.
Duk wanda ya ce yana son ka, ya fi makiyinka. Don haka na gode sosai, ina alfahari da kai.
Gaskiya ne.
Amma ka yi haƙuri, yanzu ma haka an riga an ba da ni, an kawo kuɗin aurena. Na gode sosai, ka ji?
Haka ne, na gode ne.
Allah ya saka da alkhairi. Ya sunanka?
Ok, ni suna na Abdallah.
Allah sarki.
To amma in ba damuwa Kairat, ko gaisawa ai ma dinga yi dai kafin lokacin bikin ya zo ko?
To shikenan, na gode.
Mu je raka ki ko?
Ah, ka bar shi kawai.
Ai Hajiya, in gaya miki, ina baki labari. Wallahi baban Kairat Alhaji Abubakar har ƙofar gidan nan ya zo. Ya ce dan Allah in auri Kairat. Wallahi ai ni na amince ma zan aure ta wallahi.
Amma kai da na ji kana cewa mai kyau kake so, ka yadda zaka auri wannan yarinyar, ai ba kyakkyawa bace ita.
Umma kenan, ba za ki gane ni abin da nake nufi ba. Abin da na hango ya kamata ke ma ki hango shi. Ni ba kwata-kwata ba kyau nake dubawa ba fa. Kuɗin nake dubawa, nake aunawa, wato dukiyar Hajiya. Haɓa Hajiya, ina ne mutum yana ganin kuɗi zai je ya jefa Kansa cikin talauci. Kuma baki san wani hanzari ba gudu ba ma. Cewa suka yi didi da allura ba sa so mu kai gidan. Komai su za su. Kaya ma yanzu kala 100 ya ce zai turo tele zo ya gwada ni. Kin ga kuwa kaya kala 100 ai na da ina tawa.
Haka ne. Allah ya tabbatar da alheri.
Wallahi ai insha Allahu ma wannan alheri ne hajiya, ki kwantar da hankalinki. Tun yanzu ma na fara ce miki hajiya kan ki hau jirgi ki lula. Saboda na san ana auren wuf sai dai ki ganki a Madina hajiya. Wallahi umma ai haka abin yake wallahi, ai aure daram.
Allah ya tabbatar da alheri.
Amin amin wallahi.
Sai ka yi kuɗi, oho, sai ka yi kuɗi, sai ka yi kuɗi, oh, sai ka yi kuɗi.
Ba ga ma.
Sai ka yi kuɗi, oh, sai ka yi kuɗi, sai ka yi kuɗi, oh, sai ka yi kuɗi.
Yawwa. Kin san me nake so da ke yau? Yau ina so ki mana fried rice da salad don gaskiya shi nake sha'awa.
Gashi ni ban iya fried rice ba.
Eh? Wake wace irin mata ce komai baki iya ba? Haka za mu ci gaba da zama da ke kullum dinga ɗaukan kwano ina yawo kwararo kwararo ina so miki abinci? Ba zai yiwu ba fa.
Dan Allah ka yi haƙuri, zan koya.
To ta ina kullum ni kenan ta haƙuri ina yawo layin nan kwararo kwararo da kwano ina zuwa so miki abinci? Gaskiya ni abin na ya ishe ni wallahi. Haba. Kin gaji ki ni barin dafa indomie. Je ki zauna shirin a falo ni barin dafa miki.
Sai ka yi kuɗi, oh, sai ka yi kuɗi, sai ka yi kuɗi, oh, sai ka yi kuɗi.
Je ki kawai je ki. Kullum ni kenan
Sai ka yi kuɗi, oh, sai ka yi kuɗi, sai ka yi kuɗi, oh, sai
ni barin dafa ki can.
Nasir ya madan.
ka yi kuɗi.
Ina fa wata madam. Ina matsala zaka ce? Ai ni matsala na aura wallahi ban sani ba. Kai.
To saboda me?
To yarinyar nan abinci bata iya ba. Ƙazanta ta yau daban ta gobe daban, ga shan majinan tsiya. Ga ta ƙazama, ni na rasa ma me kai ne na aure ta wallahi. Ta kasa. Kuma wani uwa uba ma wani hanzari ba gudu ba ma ciki ne da ita. Ni a haka zan sauta wallahi, gidansu za ta koma wallahi.
To ha.
Dariya ma na baka zolaya ta kake.
Kaga ni ba dariya nake ba, amma abin da nake son da kai yanzu ai haƙuri za ka yi. Haƙuri za ka yi ka lallaɓa ta har ta gyara, ai za ta gyara ko?
To ba zan haƙura ba, haƙuri na ya riga ya ƙare. Ka duba saboda tsabar tsiya mahaifin yarinyar nan ma wai gidan da ya kama mana na shekara 1 ya biya. In ya ƙare yanzu na shekara 2 zan biya.
A haba. A to kaga ma ai kaga ai ba haka ba ne, tunda kaga kai yanzu Allah ya haɗa ka da yar mai kuɗi sai ka lallaɓa kai ma ka bari har sai ka yi kuɗi, mu je mu rungumu kaga wanda ba su da kuɗi haka zai fi. Amma haƙuri za ka yi ka lallaɓa ka danne zuciyarka dan Allah kar ka sake ta, ka yi haƙuri ku zauna.
Abun ma kuma ya zama zolaya kenan na ga alama.
A'a ni ba magana zolaya ba ce, daman hanya ce ta biyo da ni na ce to bara in zo gunka mu gaisa. Shikenan to me da zolaya?
Na gode, na gode.
A gaida mu dan fa, a gaida mu dan.
Je ka, za ta ji, za ta ji.
Eh.
Sai ka yi kuɗi,
Yarinya ko soyayya bata iya ba. Na so fim ɗin Turawa, na so na Chinese, na so na India wanda ake yar soyayyan nan. Ina wallahi ba zai yi ba. Ina!
oh, sai ka yi kuɗi.
Gaskiya mai diya. Wallahi wannan yaron Yazid, yaron nan baya ji, ban san me yake damunsa ba.
A to yaro ne yana ganin wuyansa ya yi kauri an mai aure. Iya ganin yanzu daidai yake kansa ya zama daidai da kowa, ai dole zai dinga ma mutane rashin kunya.
Wallahi kuwa. Jibi haƙurin da yarinyar nan take yi da shi, amma yaron nan baya ji, wulaƙanci na yau daban na gobe daban. Dubi abin da yake mata fa.
Ke dai a gaban idonki kika gani. Kin ga dai irin kyautar da Allah ya mai na ciki. Amma ya nuna baya so, ya wulaƙantar ya zubar. Amma duba ki gani. Shekara nawa, shekara da shekaru muna neman wannan abu. Mun ɗau tsawon lokaci muna nema amma yanzu Allah bai ba mu ba, mun yi haƙuri.
Wallahi kuwa. Kuma Allah ya ba mu rabo mai albarka.
Amin amin. Wannan dankalin aikin cika mai ai.
Haba mai diya.
Ba damuwa, wasa nake miki wannan. Ko za ki jarabta ne kuma?
Shikenan. Ba laifi.
So nake in saiwa Nasir gida kin ga dan su huta ko kuwa Hajiya?
Gaskiya Alhaji da ka kyauta.
Yawwa.
Lafiya. Zauna, zauna. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Ya aka yi Alhaji? Ya aka yi?
Mai ya sake ni saki uku.
Ki ringa
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma Nasir bai kyauta ba. Isa kiki da ciki, tsohon ciki haka kuma uku. Ina laifin ma yi miki ɗaya amma wani abu ne.
Kaga irin ta ko? Ga ciki, yarinya karama ya bai da ita bazawara ƙarfi da yaji. Inna lillahi, ya isa, ya isa, iya haƙuri. Kar ki ɗaga min hankali. Ka iya haƙuri, kar ki ɗaga min hankali.
Ya cuce ni.
Ya cuce ki, Allah zai bi miki kadin ki.
Ba komai, komai mukaddari ne daga Allah, kaddara ce.
Iya haƙuri, iya haƙuri, ya isa.
To yanzu a bari idan ta haihu sai a maida ɗan gidan ubansa.
A'a, nan ma gidansa ne. Gidansu ne yaron saboda gashi da ciki uku ya sake ta, idan ta haihu ɗan ma haka zai koro shi. Mu mu riƙe abin muna son kayan mu. Kawai dai abin da za a yi tun da kika gama kika haihu shikenan sai a nema miki miji ki aure. Shikenan.
Ki ringa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daina kuka. Daina kuka, ringa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji kaga irin ta ko? Kaga irin ta ko?
Kin ga gidan da zan siya yanzu na fasa na janye.
Gaskiya.
Amma ita zan siya mata sakamakon wannan abin da ya mata.
Sai ka yi kuɗi, oho, sai ka yi kuɗi, sai ka yi kuɗi, oh, sai ka yi kuɗi. Sai ka yi kuɗi.
Kaman Kamal, wallahi shine Kamal.
Nasir.
Kai ne haka Kamal?
Nasir, lafiya na ganka wani duk wani iri, me ya faru?
Ai kawai ba abin da zan iya gaya maka. Me ka zo yi a nan gurin?
Yanzu kaga ɗazun nan ina tahowa daga Abuja na shigo. Na shigo sai kafan mota na baka ko ta jib baka a ciki ba?
Na ganta, na ganta.
To kafan motar ne sai take dan min rawa, shine na je na ce bara su dan duba mun, sai na fito nan haka zan samu kati.
Subhanallah.
Yanzu na sa katin na fito ne ina waya ka gan na taho kuma yanzu na ganka a nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ya haƙuri, ya haƙuri, menene wai?
Na cuci kaina Kamal, na cuci kaina abubuwan da ka dinga gaya min da mahaifiyata na magana aure, gashi yanzu abin da na jefa kaina ciki. Aiki yanzu na je na shigo gurin nan nema suka ce babu aiki. Wallahi na cuci kaina.
Kamal, ka yi haƙuri. Tunda har ka yi nadama, ita damar rayuwa, kada ka taɓa yadda a duniya wani bawa zai ma. Ka yadda da cewa Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne mai iko, kuma shi ne zai iya shige ma gaba a duniya. Na farko ka gani yanzu Abuja nake aiki.
Abuja.
Duk abin da ka sani na jin daɗin rayuwa babu abin da bani da shi. Mota ina da tafi biyar, gida ina da sun fi guda uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu haka samina ma na zo yi zan koma gobe.
Ai ni Abuja idan in gani a TV ko in ji a bakin mutane.
Yanzu ka yi haƙuri. Tunda Allah ya sa ka yi nadama, shi daman ana Ubangiji yana so duk mutumin da ya yi wani laifi kuma i gane cewa abin da ya ba daidai ba ne.
Gaskiya ne.
In dai ya tuba tuba na gaskiya, Allah zai iya karɓan tuban shi.
Haka ne, haka ne.
Yanzu ka yi haƙuri, ka biyo ni mu je ciki, akwai kuɗi a cikin mota na, sai na baka, tunda ka ce baka da aure, ka san yadda za ka yi ka samu mace nitsatsiya ta gari, yar cikin gidan mutunci ka aura. Sauran kuma duk wasu bayanai zan baka lamba ta, bi waya kawai. In Allah da ni ba zan iya yadda kai ba, zan taimake ka.
To shikenan. To na gode, na gode.
Biyo ni mu je kawai, biyo ni.
Sai ka yi kuɗi, oho, sai ka yi kuɗi,